Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnati ta sanar da cewa ba za a gudanar da faretin murnar cikan shekara 65 da samun yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoba ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin tarayya ta soke gudanar da faretin da aka saba yi a Abuja na murnar cikan Najeriya 65 da samun yancin kai a ranar Laraba 1 ga watan Oktoba na 2025. Ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya ce soke faretin baya nufin rage darajar wannan rana ta tarihi, illa dai mataki ne na sake fasalin bukukuwan ranar. Sanarwar ta ce duk da soke faretin, sauran shirye-shirye da aka tsara domin bikin za su gudana yadda aka tsara, kamar yadda Punch ta rawaito. Daga cikin shirye-shiryen bikin murnar samun yancin kai akwai jawabin shugaban kasa ga 'yan Najeriya, shirye-shiryen al'adu da kuma gasar ƙarshe ta muhawarar NCD. Gwamnatin tarayya ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da cewa bikin ya kasance mai zurfi, ma'ana da kuma tunani. A wani taron manema labarai a Abuja, sakataren gwamnatin tarayya Senator George Akume ya ce ranar yancin kai ba wai biki ne kawai ba, illa dama ce ta tunani da sabunta kishin ƙasa. Ya ce taken bikin na bana, Najeriya 65, dukanmu akan hanyar gina ƙasa, na nuni da cewa aikin gina ƙasa aiki ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa. Akume ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi amfani da wannan dama wajen sake tunani kan irin tafiyar da ake yi tun daga samun yancin kai a shekarar 1960 har zuwa yau, sannan su sabunta kishin ƙasa da haɗin kai. Ya ce babu wani ci gaba da za a iya samu idan aka ce za a ringa nuna bambancin siyasa, addini da kabila wajen nuna kishin ƙasa, in ji rahoton The Guardian. Sakataren gwamnatin ya yaba wa shirin Renewed Hope na shugaba Tinubu, yana mai cewa shine tsarin da zai canja Najeriya zuwa ƙasa mai ƙarfi da ingancin tasiri na rayuwa. Ya amince cewa akwai matsaloli na tattalin arziki da tsadar rayuwa, amma ya ce gwamnati tana ɗaukar matakai na gaskiya domin farfaɗo da tattalin arziki. Sanata Akume ya ce an riga an fara ganin sakamakon Renewed Hope, kamar rage matsin tattalin arziki, karuwar zuba jari daga ƙasashen waje, samar da ayyukan yi ga matasa da kuma shirye-shiryen tallafi ga marasa galihu. A ƙarshe ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da nuna juriya da haƙuri, yana mai cewa Najeriya tana kan tafarkin ci gaba, kuma idan muka yi aiki tare makomarmu za ta fi kyau. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.